Annabi na ɗakin Aisha, kaga laifinta? Annabi na ɗakin na Aisha, ita ma ta ce to ni ma fa yau ina ɗan canji na, bari in yi abinci. Sai ta yi farfesu, sai ta kai wa manzo Allah. Da Aisha ta ce ni za a yi haka? Annabi ita ma ta manta tana yi, yana ɗaki na wata za ta kawo mai abinci. Ummu Salama tana ba ta kwanan, ta ce ya Aisha, na kawo annabi wani abu ne da zai dan taba. Ta ce to kawo in miƙa mishi. Tana riƙe kwanan sai ta saki kwanan da gangan, sai ya fashe, sai abin ya zube faf, sai ya fashe. Da annabi fito yana ba sahabbai labari, a gurin akwai sayyidina Abubakar, sai ce garat ummuku, babu ku ta yi kishi. Da Allah, Aisha yar Abubakar ce ko yarsa bace? Amma a nan sai annabi ya ce babu ku. Jiya yarsa ce amma yau babarsa ce.
Wannan haka yake.
Saboda dole a ce da mijin iya baba.
Wannan haka yake.
Shi annabi Muhammadu abil kauni ne, baban kowa ne. To wai kasancewarki bintu Abubakarin jiya ne, yau sunanki zaujatun nabiyyi, matar annabi. To tunda matar annabi ce, yau ta koma ummu Abubakar da nassin Qur'ani. In har Abubakar mumini ne, Allah ya kara masa yadda, to Aisha babarsa ce. Haka yake malam.
Na'am.
To banda manzon Allah, a ina ɗa yake koma uba? Sai a gidan annabi Muhammadu, sai a gidan manzon Allah. Ko ba anan bane? Duk duniya ga yan inda ɗanka zai zama babanka, sai dai baba na alkunya, ka sa mai sunan babanka, ka ce babana. Kamar ni har mahaifina ya mutu baba yake ce mun, bai taɓa kiran sunana ba, saboda sunan babansa ne da ni. Shi ne ake ce mun baban gida, baban gidan gaba ɗaya gidan, tunda baban mai gidan ne. To kaga ai baba ne na ma'ana, na suna ko?
Na'am.
Amma shi wannan uwa ce ta ma'ana kuma uwa ce ta haƙiƙa. Haka yake malam. Ta auri annabi, eh to babar duk wani mumini ce. Wa azwajuhu ummahatuhum, inji Allah. Matan annabi iyayen ku ne. Wa zai auri babarsa? Babu, babu. Ina fatan kun gane. Abu Dharr al-Ghifari, Abu Dharr al-Ghifari kafin ya musulunta, musuluncin Abu Dharr al-Ghifari wani musulunci ne wanda ya kamata ana tunatar da al'umma irin wannan imani. Saboda shi Abu Dharr, ana jin labarin shi ai. Abu Dharr al-Ghifari, manzon Allah ya faɗa, ya ce Allah bai aje wani abun halitta a duniya bayan annabawa da manzanni, bayan annabawa da manzanni, in ji annabi Muhammadu, Allah bai wani mutum mai gaskiyar Abi Dharr al-Ghifari. In ji annabi. Bayan annaba da manzanni, Allah bai mutum mai gaskiyar Abi Dharr ba. Annabi ya ce in Abi Dharr ya ce kaza to kaza ne. Bai tsoron faɗar gaskiya. Shi yasa annabi ya ce ya ba zarin kar ka karɓi kowane kalar shugabanci, sai dai ka karɓi shugabanci za a yi rigima da kai. To ai shugabanci abin da yake son haka yake son haka, dole sai da yan siyasa. To shi kuma kawai ɗan keke da keke ne. Annabi ya ce kai ya karɓi shugabanci. Shi lokacin da ya musulunta, yana haɗuwa da manzon Allah sai fashe da kuka.
Na'am.
Wai sai fashe da kuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya Rasulallah, tsawon kwanaki ina jiran ka, yau gashi Allah ya haɗa ni da kai.
La ilaha illallah.
So nake yin musulunta. Ya ce musuluncin nan cewa ake an shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni Allah ne ya aiko ni. Ka yarda? Ce na yi imani. Zai fita, annabi ya ce tsaya, amma ka ga ba mai ƙarfi ba, musuluncin bai ƙarfi ba, kakka bayyana musuluncinka, ka ɓoye, ka lallaba, ka tafi garinku. Sai ce ya Rasulullah, ai mun afuwa, na musulunta, eh to ai mun afuwa sai na faɗa. Ya gaya manzon Allah.
Dan dan.
Ya ce ba dai na musulunta ba? Ya ce to ai mun afuwa sai na faɗa. Annabi ya ce ka riƙe musuluncin ka, kamar in ka koma garinku. Ya ce ya Rasulullah, ai mun afuwa, wallahi sai na faɗa.
Na'am.
Ya fito ya je bakin Ka'aba. Can ana kewaye Ka'aba tsirara, can ga Lata, ga su Uzza, wajen gunkuna 300 ana iya shege a Ka'aba.
Allahu akbar.
Kawai ya zo tsakiyar kafiran ya ɗaga hannu ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Labbaika. Eh.
Ya ce amantu billahi wa bi muhammadin. Sai aka yi kansa kuwa duka duka, aka yi mai jina-jina, wani ba ma ya samun gurin duka. Aka yi wa Abizarul Gifari duka. Can Abbasu babban manzon Allah ya gano shi, sai ya leko ya ce kai, ku bari ya ku Shawa, ku ji ni, ku bari, wannan ɗan ƙabilar Gifar ne, ɗan ƙabilar Gifari ne, wannan ƙabilar kuma 'yan daba ne, sannan kasuwa da kuke tafiya ta hanyar unguwarsu kuke bi, wallahi ko kashe su ba za su ba ba.
Dole ya aikata.
Sai suka ki, sai suka ce to a ƙyale shi, sai aka ƙyale shi.
Na'am.
Aka ƙyale shi. Bayan ya je ya yi jinya ya warke, ya ɗan yi dama dama, bai warke duka, wani duka suka yi masa. Aka ya ƙara fitowa tsakiyar Ka'aba ya ƙara cewa inni amantu billahi wa bi Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ƙara yi mai wannan duka cikin jini, sai da ya zama ba a gane kalar Abizarul Gifari. Sai da haka ta faru sau uku. Ya ce ya Rasulullahi, to yanzu zan tafi garin, zan tafi garin. Ai ma'ana inda ba mahaifarsa ba ya iya faɗar Annabi Muhammadu, to ya kuma zai je inda kuma jininsa ne? Ma'ana nan training yayi.
Eh.
Ai baka isa tsagera ba in kana rashin kunya a unguwa.
Wannan haka yake.
Ka makale a ƙofar na isa kana iskanci.
Kana cewa kai ɗai.
Ka gane ai.
Ana lafiya.
Ina ka je, ina kai suna? Eh, ai a gida dan kara ma a ƙyale ka.
Eh.
Wani dan iyayenka ya banka, wani dan yayyanka, wani dan ana zaman tare, ko ba ka ba ne?
Haka yake.
Amma ka je away inda ba wanda ya san ka, ka bayyana aƙida ka kuma ka fito lafiya. To idan ka samu wannan gogayyar, in ka zo gida na ce.
Wannan haka yake.
Ina fata kun gane. Da ya tafi gida kawai ya dinga musuluntar da su, ya dinga musuluntar da su, ya dinga musuluntar da su. Wata ran Annabi na zaune kawai sai ya gaggayyata ta kura. Annabi ya ce me nake gani ya ga jama'a? Sai aka ce ai Abi Zarrul Gifari ne da kabilar Gifari gaba ɗayanta.
La ilaha.
Ya musuluntar da kowa, kuma ya tago wuyansu, ya taso su a gaba, ya kawo su gaban ɗan Abdullahi.
Hai. Aiki sai maza.
Sai Annabi ya faɗi wata magana. Annabi ya ce gaba ɗaya ƙabilar Gifari, dalilin Abizarul Gifari Allah ya gafarta.
La ilaha illallah.
Duka ƙabilar ba ɗan wuta. In kana neman ƙabilar da ba ɗan wuta, in ji Annabi, to ƙabilar Gifari. Wannan ba tatsuniya nake faɗa ba karo, akwai shi a rubuce da hadisi ne na manzon Allah kuma ingantacce. Duk ƙabilar Gifar.
Annabi ya ba su.
Ai da kai nake so nake kai iya lokon makera na ƙofar na isa ka musuluntar da su duka sun koma sai Annabi Muhammad.
Na'am, na ma'aiki.
Iya lokon makera kawai, balle a zo daga kwanan isa zuwa na isa, mutum nawa ka sa suke son manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun gane abin da nake nufi?
Na'am.
Koya wa mutane san Annabi shine abin da ake so, shine hikimar kawo wannan kisa. Babu lokaci, ni ma ina kan hanya. Wallahi na ji daɗi da kyau, ban yi niyyar zuwa ba, daga tafiya na dawo ina jin sanyi sosai, sai ake cewa wannan maulidin ne, sai na tuna shekara 3 rabon da in zo wannan maulidin. Sai na ce to lallai shi yasa zaka ganni a zaune, ai ban saba zama ba ko tun da ka san a zaune ka san ba majalisi zan ba, inda majalisi zan a tsaye kam zaka ganni. Allah ya saka muku da alkhairi. A kiyayi manzon Allah kuma a ƙaunaci Annabi. Ba a ƙwara manzon Allah.
Wasu mutane, annabi yana da wata ɗabi'a. Shi ɗabi'ar annabi, in dai ka ba shi abu, in dai ka ba manzon Allah abu, to sai ya yi amfani da shi, kuma sai ka gani dan ka ji daɗi. To wasu sai suka fahimci annabi haka yake, wai dan su aibata annabi sai suka kawo mai riga ɗamammiya, irin guntuwar riga. Sai ai annabi in ka bashi abu sai ya sa. To sai suka kawo annabi wai guntuwar riga saboda annabi ya sa rigar ya fito a ce ai wa annabi dariya. Ashe tun a dama sa dangalallen abu dariya ake wa mutane. Eh? Ban fiye magana akan aƙida ba ko wani abu, mu manzon Allah kawai muka iya faɗi. Amma maganar dangale wando magana ce ta ra'ayi. In ka ga dama ka dangala wandon ka, ra'ayi kai. In ka ga dama ka bar shi, to daidai kai, duk ba wani abu ba ne. Amma magana akan a ce wai dangale wando sunna ne, wannan magana babu ita. A yi haƙuri, za a ji magana wata iriya, amma haka yake. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana akan wando ba. Manzon Allah ya yi magana ne akan izar, shine bante, zani, akan izar. Kuma ba tawili. Dalilin da yasa ba tawili, saboda a lokacin akwai wandan, akwai wandan. Da ba wandan sai a ce ai dan babu ne yanzu kuma wando ake sawa, magana akan wando take. To a lokacin akwai wandan, me yasa annabi magana akan wando ba? Akan izari yayi magana. Annabi ya ce izari kar ya wuce nisfu saƙai ko ƙasan rabin ƙauri, ko ba haka ba ne? To da Allah, namiji ma ya ɗaura zani har ƙasa ba sai ya taɗe shi ba? A lokacin magana ake akan izar, izar, bante, saboda annabi ai ya sai wando, ya sai wando manzo Allah, amma bai sa ba. Ya siya, ya mallake shi, amma bai saka ba. Na kalubalanci duk wanda yake so ya kawo min ruwayar da annabi ya ce wando, wallahi har ya mutu ba zai samu wata ba, saboda bai faɗa ba. Ya mutu yana bincike ba zai ka inda annabi ya ce a ɗange wando ba, babu ita. In za ka kawo magana sai dai ka kawo ɗaya hadisin da annabi ya ce saubu ya yi amfani da kaya. Kana zuwa nan sai mu ma mu ma wayo, sai mu tambaye ka mu ce akwai nasik wal mansukh, akwai hadisin da yake goge hadisi. Wani hadisin ne ya gabata? Hadisin as-sawbu din ne ya gabata ko na izaru din? Idan na as-sawbu ne ya gabata, na izaru ya biyo bayansa, za mu ce to wancan ba ya tashi daga aiki, saboda annabi ya ce izaru ne dan ya bayanin abin da yake nufi, ya sharhin da yake nufi da saubu. Idan kuma shi ya gabata, shi ya gabata, sai mu magana akan shi ma hadisin annabi cewa yayi nan, annabi cewa yayi nan, abin da ya wuce nan yana wuta, in ji manzon Allah, ba ƙori ya ce ba. Abin da ya wuce nan yana wuta. Sai in kama kamar hadisi 10 kuma ko 20 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan masu take kaya kuma ba kuma daidai, irin su Simaku bin Khurshatu, Abu Dujana ya zo yana taka kaya, yana tafiya yana jan kaya a ƙasa. Manzo Allah ya ce, "Oh, ga shigar da Allah baya so, amma a yau Allah yana alfahari da ita a jikin sa Abu Dujana." Sai in kama ruwayar da sai da Abubakar yayi magana akan masu ɗan take wando ba dan alfahari ba, ma'ana masu take izar ba dan alfahari ba, ma'ana ana magana ne akan ka take dan alfahari. Shi kuma ɗage wanda annabi ma ya ce ai yayi ne saboda albazazzaranci. Su ba wannan karatun muke ba, kan mu shiga wani abu, abu ne da ake rikita al'umma da su. Duk ga sunnonin manzon Allah nan, ba wanda za a zo a raina maka hankali aka sai dai ka daga wando. Annabi yana girmama na gaba da shi, kun zo kun raina na gaba da ku. Sunnar annabi ce raina girmama na gaba, ku kuma kun raina na gaba da ku, amma kuna ɗabbaka sunna. Sai ka ce duk duniyar sunnonin manzon Allah ba wata sunna sai sunna ɗaga wando. Idan haka a kiyaye da kyau da Allah.